INEC ta gabatar da kasafin Naira biliyan 873.78 domin gudanar da zaɓen 2027. Jami'an tsaro sun yi yunƙurin cafke El-Rufa'i a filin jirgi bayan dawowarsa daga Cairo. Naira za ta ƙara daraja sakamakon aikin matatar Dangote, a cewar attajirin Najeriya Femi Otedola. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta gabatar da buƙatar kasafin kuɗi na Naira biliyan 873.78 domin gudanar da babban zaɓen shekarar 2027. Shugaban INEC Farfesa Joshua Amupitan ya gabatar da wannan buƙata ne a gaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da Wakilai kan harkokin zaɓe a Majalisar Ƙasa a ranar Alhamis. Ya bayyana cewa tuni aka fara shirye-shiryen zaɓen 2027 bisa tanadin doka da ke buƙatar a amince da kuɗaɗen zaɓe aƙalla kwanaki 360 kafin ranar da za a gudanar da zaɓen. Taron kare kasafin kuɗin ya samu jagorancin Sanata Simon Bako Lalong tare da takwaransa daga Majalisar Wakilai Honorable Adebayo Balogun. Ministan Ayyuka na Najeriya David Umahi ya yi alƙawarin sauka daga muƙaminsa muddin aikin titin Abuja-Kaduna-Kano bai fito da inganci ba. Umahi ya bayyana hakan ne a lokacin da yake kare kasafin kuɗin ma'aikatarsa a gaban Majalisar Dokokin Najeriya, kamar yadda Channels TV ya wallafa. An samu tambayoyi kan dalilin da suka sanya ma'aikatar ayyuka ta baiwa wani kamfani da ba a san shi ba aiki. Sai dai Umahi ya kare matakin da cewa kamata ya yi a mayar da hankali kan ingancin aiki, ba wai shaharar kamfani ba. Jami'an tsaro sun yi yunƙurin cafke tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i a yau, yayin da ya isa filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja daga Cairo. Mai ba shi shawara kan harkokin yaɗa labarai Muyiwa Adekeye ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X jim kaɗan bayan faruwar lamarin, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A cewar Adeyeke, jami'an sun tunkari tsohon gwamnan ne yayin da yake sauka daga jirgi, inda suka nemi su tafi da shi domin tsare shi. Ya ce El-Rufa'i ya ƙi bin jami'an, yana mai jaddada cewa ba zai amince da buƙatar ba matuƙar ba a gabatar masa da takardar gayyata ko sammaci a hukumance ba. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayar da umarnin a biya ma'aikatan gwamnati albashin watan Fabrairun shekarar 2026 a ranar 13 ga wata. Umarnin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da fadar gwamnatin ta fitar, tare da cewa an ɗauki matakin ne duba da karatowar azumin Ramadana. A cewar gwamnatin ta Sokoto, hakan zai taimaka wa ma'aikata wajen samun sauƙin tafiyar da al'amura yayin gabatar da ibadar watan Ramadana. Attajirin ɗan kasuwa Femi Otedola ya ce darajar Naira na iya sauka ƙasa da Naira 1,000 kan kowace dala ta Amurka kafin ƙarshen shekarar 2026, bayan matatar man Dangote ta kai cikakken ƙarfin samar da ganga 650,000 a kowace rana. Otedola ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X ranar Alhamis, yayin da yake taya abokinsa kuma takwaransa a harkokin kasuwanci Aliko Dangote murnar wannan gagarumar nasara. Naira, wadda ta ƙara daraja a makonnin baya-bayan nan, ana musayar ta a kusan Naira 1,354 kan kowace dala a kasuwar musayar kuɗaɗen waje. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. INEC ta gabatar da kasafin Naira biliyan 873.78 domin gudanar da zaɓen 2027. Jami'an tsaro sun yi yunƙurin cafke El-Rufa'i a filin jirgi bayan dawowarsa daga Cairo. Naira za ta ƙara daraja sakamakon aikin matatar Dangote, a cewar Femi Otedola. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.